Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Bayan dogon lokaci an gamu tsakanin Tinubu da ƙungiyar Kiristoci ta CAN. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya shiga tattaunawa da ƙungiyar Kiristocin Najeriya a birnin tarayya. CAN ta haɗa wani zama da 'yan takarar shugaban ƙasa don bayyana musu muradin mabiya addinin Kirista a Najeriya gabanin zaɓen 2023 mai zuwa. Kiristocin Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar CAN sun sha bayyana adawa da tafiyar Bola Ahmed Tinubu tun bayan da ya zaɓi Shettima a matsayin abokin takararsa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya shiga tattaunawa da shugabannin ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN a Abuja. Manufar tattaunawar dai ba komai ne face CAN ta tabbatar da cewa Tinubu ya fahimci buƙatu da muradin Kiristocin Najeriya ta hanyar bayyana ƙa'idojin da suke so a gabatar a gwamnatinsa. An fara taron ne tun jiya, inda aka tattauna da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AA, Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya, a rahoton Punch. Waɗanda suka halarci zaman daga ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, waɗanda Tinubu ya zo da su sun haɗa da shugaban majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila da Sanata Orji Uzor Kalu. Haka zalika, Gwamna Dave Umahi na jihar Ebonyi, Hope Uzodinma na jihar Imo, Abdulrahman da Gwamna Ganduje na jihar Kano duk sun halarta. A ɓangare guda akwai ministan ayyuka na musamman Sanata George Akume da sauran jigajigan jam'iyyar APC mai mulki, kamar yadda jaridar Vanguard ta rahoto. Idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya gamu da cikas daga Kiristocin Najeriya tun bayan da ya zaɓi tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa. Kiristocin Najeriya, ciki har da wasu shugabannin CAN, sun bayyana adawarsu da tikitin musulmi da musulmi a jam'iyyar a matakin shugaban ƙasa. Har yanzu dai ba a gama warware matsalar ba, amma ana kyautata zaton zaman da Tinubu da CAN na yau zai amsa wasu tambayoyi da dama na Kiristoci a ƙasar nan. A wani labarin kuma, Bola Ahmed Tinubu ya caccaki 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP da PDP Peter Obi da Atiku Abubakar. Tinubu ya shaidawa duniya cewa Atiku da Obi akan kuskure suke, don haka dukkan manufofinsu ba masu kyau ba ne. Ya bayyana waɗannan maganganu ne a birnin Jos yayin ƙaddamar da gangamin kamfen ɗinsa na farko a gabanin zaɓen 2023 mai zuwa. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance tare da mu ko da yaushe, a huta lafiya.